Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
To ni ban ga laifin Ubaidu ba. A'a, ni ban ga laifin shi ba. Dan haka in har Allah ya sa ya auri Izzatu, to kuma ai shi kenan magana ta ƙare. Kaga shi kenan tsakaninka da ita sai dai gaisawa.
Inna, kenan fa idan na fahimce ki, ni ba zan je gidansu ba kenan, kuma ba ta zo gidanmu ba.
Ha? Yo da goɗe goɗe sai ka je ka zauna mata a cikin gida ka miƙe ƙafa a wani dalilin? Bayan kuma yanzu ta samu wani tana ƙarƙashin sa. Ai tsakaninku sai dai gaisa ko in ta zo gida ko in kun haɗu a kwararo.
Na shiga uku. Gaskiyar magana ina ni in haka ta faru sai dai in tattara kayana in bar garin nan kawai.
To tun yanzu ka tattare naka naka ka bar garin tun kafin hakan ta afku. Ai daga lokacin da aka aurar da yarinya, to ko iyayenta ba su da ƙarfin a kanta kamar mijinta. Mijinta shine gaba da komai. Gwara ka gane wannan tun da wuri.
To shi kenan. Ni zan koma. Idan Allah ya kai mu gobe na dawo, sai in ci gaba da magana kan bikin namu ko?
Kamar har yanzu ba ku wuce ba.
Wa ya faɗa miki haka?
Na ga ko fara'a ba ka yi.
Ai komai ya riga ya wuce. Kuma na fahimci gaskiya tsakanin ke da Jafar babu komai illa shaƙuwa. Ba na ganin laifin ki ko laifinsa. Komai ya riga ya wuce.
A duniyan nan babu wanda nake so sama da kai. Kuma kullum Jafar ma yana bani shawara a kanka, kawai baka gane shi ba ne.
To na gode.
To kaga idan ka tafi gida kafin ka yi bacci ka yi tunani na a cikin zuciyarka. Ni ma yanzu idan na koma gida na yi bacci, kafin na yi bacci sai na yi tunaninka a cikin zuciyata.
To kin ga, ni tun kafin na je gidan ma zan fara tunani. A nan wajen.
Sai an jima.
Sai an jima.
Don Allah ka saki ranka mana. Kaga mun yi magana da Ubaidu. Ya ce yanzu wallahi ya gane komai, ba zai raba ni da ni da kai ba. Kuma za ka ringa zuwa gidana, ni kuma zan ringa zuwa gidanku.
Anya ba matsala? Anya a wannan shawarar ta?
Wallahi babu matsala komai. Ranar bikina za mu je mu sha biki ni da kai, mu sha rawa.
Rawa kuma?
Eh mana.
Gaskiya ni ba zan iya ganin ana sake a lalle ina. Sannan ke kin fi kowa sanin cewa ba a taɓa gani na a wani wuri ina rawa ba. Ko zama saboda haka ba zan iya zuwa.
Amma farar bikina ne fa.
Gaskiya na ce miki ba zan iya.
Umma, sannu da zuwa.
Wa alaikumus salam. A'a. Inna Lami ce yau a gidan? To maraba, sannu da zuwa, sai ƙaraso. Ƙaraso, bari in ɗauko miki tabarma. A'a, sannu da zuwa. As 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 as. Yawwa. To, ko daga nan. Yawwa. Bismillah. A'a. Oyo Allah. Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina wunin mu? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya yaran?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla, ai na ji daɗin zuwanki. Saboda dama ina so mu zauna mu tattauna. Kin ga dai bikin nan ya karatu, kuma ina so a yi abin nan kar a samu jin kunya. Gashi babu kuɗi a hannu.
Haka ne. To yanzu me kike ganin za a yi?
To ni da ina so goben Allah ya kai mutum da yau na ga kamar yamma ta yi, sai mu je kasuwa. Akwai kuɗi da na bayar na wasu kayayyaki, sai mu karɓo su a zo a ajiye. Mu ɗan daɗo wasu kuma. To gashi kuma ko kuɗin gado fa ba a gama biya ba.
Kai, haba ina Izzatu. Ina ke ina wannan. Ai duk abin da zan yi wa Jafar insha Allah shi zan yi wa Izzatu. Maganar gado mun riga mun yi ta da Kabiru. Insha Allah an kusa gamawa. Ki kwantar ma da hankalinki.
Ikon Allah. To ai shi ke da Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan babanta ya da zan gaya masa. Allah ya bar zumunci.
Amin dan san ma'aiki. Yanzu to kuma yaya za a yi maganar shiga kasuwar, me za mu yi? Ya za a yi?
Eh. Goban Allah ya kai mu haka da hantsi muka ɗan gama aikace aikacen gida sai mu je. To shi kenan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Aminta in ta samu so ba a fishi, zumunta ce ta kai zare kan kwarashi.
Aminta in ta samu so ba a fushi, zumunta ce ta kai zare kan kwarashi.
Inda so da kama ido ba ya zuba, abin duk daga ke yake. Sannan bai da gwani gurin jan ragama, ban hannunki na ɗan riƙe. So bai gane kwaɓa in dai rai ya yaba, kamannin shi fita yake. Zo ga hannu ki riga, a raina ya daka, kusanto ni ina kike ke na faɗa.
Rashin ki zuciya ƙuna take. A yau ta ga idan masoyiya murna take. Kalaman kyare suna shiga shauƙi nake. Abin duk da na ambata riƙe amsa yake. A canza mini ke a rai tsiya, ga gurbinki a zuciya tsaya. Kalaman faɗi ba kike maya.
Ƙwarai ne karke yaƙin biya na ɗaukaka. Alamun a gaban ka kwai gari shi ne daka. Abin duka duka ayyana a rai shi zarraka. Ka furta na ji in yi na'am da shi so mallaka. Abin san ka nake ƙawa da shi. Na zaga na yi kwanciya da shi. So amsa ta zuwan matambaya.
Kai ka tsaya. Haba bayin Allah. Ku ƙyale ma me baki jama'a saboda Allah Annabi. Eh? Wannan da haka ba a tashi haka mana. Me zafi?
Haba malam. Ta yaya za ka zo ranar bikina ka ce mun wai a daina? Ba za a daina ba. Duk bikin da aka yi a garin nan baka ce a daina sai ranar bikina?
To ba ƙofar gidanka ne?
Yan saboda Allah dan ba kuma gidan nake ba. Saboda na yana zuwa har ɗaki na da iyali na da jikoki na. Dan Allah ku ƙyale mai bacci mana.
Dakata, dakata.
Haba baba, sai ka ce wanda aka turo ka?
Bashi. Tsoho. Tsoho. So nawa na kira ka so biyu ko? Ka bar nan wurin, idan ba haka ba wallahi sai an maka rashin mutunci. Ka bar mana nan. Da Allah ƙyale ni.
Idan a bikinka ne kai zaka bari a yaka? Idan a bikinka ne zaka bari.
Ku ci gaba dan Allah.
Malam.
Da Allah ku ci gaba.
Yawwa, Allah idan kin gama ki zo, ina son zani wata magana da ke.
Malam, ni ce fa.
Hau. Ina Izzatu?
Tana can a kwance, bata tashi ba tukun.
Har yanzu bata tashi ba?
Yi to ka san jiya sun ɗan yi hidimar biki, ina ga kujubaniya ce ta sa dai bata tashi da wuri ba.
Eh, gaskiya ne. To da Allah ki taso ta mace ne tun da rana ta yi ko dan wasu ayyukan ma ita ta ki.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dai dama ina son yin magana da ita.
To bari taso maka ita.
Eh, ki taso.
To. Salamu alaikum. A'a. Izatu, wannan bacci haka har yanzu rana ta yi? Izatu. Izatu. Izatu, tashi da Allah, haba tashi, tun dare kina ta fama. Subhanallahi, menene wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Me wannan a jikinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma!
Subhanallahi.
Umma! Malam!
Uwar gida, shi yasa wulaƙanta mutum ko kuma wata dabba daban wacce Allah yi, kai kowace irin halitta, ba daidai ba ne a rayuwa. Ba tsafi aka yi mata ba, ba kuma jifanta aka yi ba, ba sihiri aka yi mata ba. Jiya ne aka yi bakon wani aljani a garin nan.
Suka zo suna yin kiɗa, suna rawa, ya ce su daina. Maimakon su daina suka ƙi, shi ne ita ta yi masa rashin kunya. Shi ne shi kuma sai ya shafe ta da wannan mummunan cuta da take jiki.
Yanzu Allah gafarta malam, dama wannan tsohon ba mutum ba ne, aljani ne. Kin ga da mun sani sai mu bar shi tafi abin shi ko?
Aljanne ba mutum ba ne, kuma aljanu ba wai sai siffan mutum kawai suke shiga ba. Amma sun fi siffantuwa da mutum, kare ko ƙadangare ko mage. Don haka wajibinmu ne idan irin wannan ta faru a rayuwarmu mu kula. Amma duk halitta ma ba a ci a wulakantar da ita ba.
To fa dama shi yasa ni fa ba na son harkar kiɗan nan. Yanzu gashi sanadiyar wannan rashin ɗa'ar da aka yi an faɗa da na sani.
To yanzu ala gafarta malam, abin nan dai mai afkuwa ta riga ta afku, yanzu sai neman mafita. Menene abin yi? Taimaka mana.
Akwai magani da zan baku. Idan Allah ya yarda in aka yi amfani da wannan maganin za ta samu lafiya. To sai dai mahaɗinsa ne yake da wahalar samu.
Yanzu malam, dan Allah, in dai yayin da za a samu maganin nan, in dai har za a samu maganin nan, wallahi Allah ni ko nawa ne zan iya bayarwa a samu mata magani, don matata ce, ita zan aura.
Dakata yaro, munan taimako muke yi dan Allah. Babu magana taro ko sisi a nan ko facika ko naira. Muna yin taimako ne saboda Allah. Domin duk mutumin da ya zama ina cikin taimakon ɗan uwansa, to shi kuma Allah Ubangiji zai zama a cikin taimakonsa. Wannan ce ta sa muke taimaka kowa, ko taro ba za ka bayar ba. To sai da shi wannan mahaɗi da nake magana. Mahaɗin shine turɓayar da wannan aljani ya kwanta. Ita ake buƙata a samu, da ita za a haɗa da wannan maganin da nake da shi. Ita ko wannan turɓaya ana iya samunta gabashin garin nan kafin ka shigo da gari 12. A nan ne za a same shi, a nan ne za a ebo turɓayar da yake kwanciya.
To yanzu malam, babu wata hanya da za a bi a samu wannan, dole sai an yi ƙasa?
Babu wata hanya da za a bi a samu a neman wa wannan yarinya lafiya in ba wannan hanyar da na ambata ba. To sannan kuma akwai wani sharaɗi. Ba kowa ne zai je ya ebo turɓayan nan ba. Ko ni ina da ita ba zan haɗa da ita ba yanzu. A sharaɗin sai wanda in zama jininta, kamar babanta ko babarta ko mijinta ko wanda ake sa ran zai aure ta. To a cikin wa'annan su ne za su je su ebo wannan turɓaya sannan a haɗa. Sannan kuma akwai wata matsala ta musamman wacce ba a san ta ba. Wajen ebo wannan mahaɗin da za a haɗa wannan maganin da shi, turɓayar da aljanin yake kwanciya a nan za a ebo. Matsalar da take cikin abin shi ne wanda ije ebowar, in ma in an yi sa'a an yi nasara ya dawo da wani ciwo, amma in ba a yi sa'a ba to za a rasa ranka cokan gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifinta dai makaho ne, kuma ni mahaifiyarta a tarauni ne da su. To, ba mu da kowa sai dai shi mijin da zai aure ta.
Ubaidu, tunda kaga kai za a ba ita, kai ya kamata ka je. Kai za ka. Ina kake Ubaidu? Ubaidu, kar kai mana haka Ubaidu. Kai kaɗai ne muke sa ran za ka iya wannan aikin. Ka gani makaho ne, ba gani nake ba. Da Allah ka taimaka mana.
A gaskiya baba, ni fa ina rayuwa a duniya ne kawai don wa iyaye na addu'a. Ka gane ko? Yanzu na je na samu matsala fa ko kuma na mutu, mai gari ya waya?
Dan Allah ka taimaka mana Ubaidu, dan Allah ba dan halinmu ba. Za ka je lafiya ka dawo lafiya, ba abin da zai same ka, kuma wannan abin kamar ka yi jihadi ne.
Jihadi? Rasa akan wannan jihadi sai akan mace.
Ubaidu.
A rayuwa ma ka tsira da kanka ga halaka shi ma jihadi ne.
Ubaidu.
Kai mana haka dan girman Allah.
Ka taimaka mana Ubaidu.
Gaskiya fa ni inna ko zancen auren nan gaskiya kawai ni gani nake kawai a damun da kayata ma na fasa wallahi.
A dama da kayanka?
Dan Allah ka rufa mana asiri, yarinyar nan ita kaɗai muke da ita, dan Allah kar ka bari ta ji zancen nan, dan Allah.
To ni ma ni kaɗai ne a gurin iyayena. Ha, in kashe kaina ta bi da wasu. Za a
Yi haƙuri wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin da zai same ni.
Izzatu, Izzatu.
Umma, na ji komai.
Ka ji ko?
Kamar yadda ka ce ka rabu da ni, ni ma na rabu da kai har abada. Kuma na gode ma Allah da hakan ta faru. Ka sa zuwa ɗaukan maka kayanka, idan ba haka ba, wallahi sai na zubar da su a waje.
Eh, kin ce yanzu in kwasa, ai dan kwasa. Kawai akawun kayana.
Kaga Ubaidu.
Bari malam bari. Ya haƙuri ya tafi, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ubaidu.
Malam kai, ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka gani ko sai ya ɗauki damuwa ya ɗora wa ransa ya zuga shi malam.
Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Ai dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.